Salamu alaikum Sayyida Fadima. A duk matan duniya babu kamanta. A ɗaya daga cikin girman da Allah ya mata, wata rana Sayyidina Ali ya nema zai ƙara aure, sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji labari, ya hau mimbari ya khutba, ya yake cewa duk abin da zai cutar da Sayyida Fatima zai cutar da ni, saboda ita tsoka ne daga gare ni. Ma'ana ƙarshe dai ba ya auren ba, sai ya zama ita ce kaɗai macen da ba a mata kishiya, radiyallahu ta'ala anha. Daidai kuma duk girman da Allah ya mata, da ko ta ayyuka sun mata yawa, ayyuka suna mata yawa, ta tura wajen Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a ba ta 'yar aiki ko a ba ta ɗan aiki, cewa wanda zai taya ta aikin gida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk girman ta nan fa sai ya ce, shin ala adullukum ala khairin mimma sa'altumahu? Ita da Sayyidina Ali kenan. Shin ba zan nushe ku zuwa ga abin da yafi ɗan aiki ko 'yar aiki ba? Ya ce idan kun zo bacci ku yi tasbihi 33, ku yi Allahu akbar 34, ku gode wa Allah 33. Cewa duk girman ta nan ta nemi 'yar aiki da cewa za ta taya ta aikin gida, aikin mijinta, amma a ce wai addu'a aka bata ba bata ɗan aiki ba, saboda ta samu ladan zaman gidan aure na aikin gida.